Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Abu Zayyad, kashi na 7. Tana isa gidan yarin, masu gadi suka yi mata rakiya har gurin da aka tsare Sarauniya Hindu da ɗanta cikin kurkuku ɗaya. Sarauniya Hindu tana ganin ta, ta ce, "Me ya kawo ki nan, makira? To bari ki ji Gimbiya Zamra, baki isa ki yi mulkin Baraz ba, domin ya fi ƙarfin ki, kuma ki sa a ranki za mu bar gurin nan kwanan nan ni da ɗana, tabbas sai kin raina kanki, sai mun tura ki gurin da iyayenki da ɗan uwanki suka tafi." Kwarai kuwa mama, tabbas ni ɗin nan da hannuna zan kashe ki Zamra. Sai kin yi dana sanin tsare mu da kika yi. Kuma ni ɗin nan ɗan ƙaramin ƙaninki Imraz ba zan taɓa barin ki ki mulki Baraz ba. Na faɗa miki mulkin babban masarauta mai ɗimbin tarihi da dukiya ya fi ƙarfin ki Zamra. Imraz ya ce yana kallon ta ido cikin ido. Ita kuwa Sarauniya Hindu cewa ta yi, ƙwarai kuwa ɗana, ya mace bata isa ta mulki Baraz ba. Alhalin kana raye, ƙarya ne, ba za mu taɓa barin hakan ya faru ba. Saboda haka Gimbiya, zai fi miki ki tattara kayanki ki koma can inda kika fito, shine zai fi. Cikin daga tsawa Gimbiya Zamra ta ce, "Dakata Hindu, a kullum ke ba kowa bace ba face wawiya mara tunani da ke da ɗan naki. To bari ku ji. Ni Gimbiya Zamra ni ce nan zan yi mulkin gari na, ƙasata, idan kuma ban so hakan ba to tabbas ni zan kawo wani bare da zai mulki Baraz. Ko ba ku isa ba, domin mulkin Baraz bai dace da azzalumai ba irin ku. Ke da ɗanki, saboda haka ni Gimbiya Zamra na haramta muku yin mulki har abada. Idan kuma kun ƙaryata to mu zuba mu gani." A fusace Gimbiya Zamra ta bar gurin, ita kuwa Sarauniya Hindu ƙarfen da aka garkama mata da shi a duka hannayenta ta kama ɗagawa. Cikin ɓacin rai ta ɗaga murya ta ce, "Ƙarya kike yi Gimbiya Zamra, ni na fi ƙarfin kowa a fadar nan, saboda haka mu zuba mu gani." Ita kuwa Gimbiya Zamra cewa ta yi, "Shashashu kawai, har yanzu baki yi nadama ba Hindu, ke da ɗanki, saboda haka a nan za ku ci gaba da kasancewa, don haka mu zuba mu gani ni da ku za a samu mai nasara." Kai tsaye bayan Gimbiya Zamra ta bar gidan yaron, shashin mai martaba ta nufa inda ake jinyar Abu Zayyad. Tana shiga ta tarar da Mansur yana gogewa Abu Zayyad jikinsa da ruwan ɗumi. Kallon Mansur ta yi ta ce, "Ina Lukman?" "Ranki ya daɗe, bai daɗe da fita ba." "Shikenan Mansur, kar ka ƙara goga masa jiki. Wannan aikin na Lukman ne. Kai dai kawai ka kasance mai kula da yaushe zai motsa. Amma duk wani abu da ya shafi jikinsa to Lukman ne zai ji da wannan." "Shikenan ranki ya daɗe, za a kiyaye," Mansur ya ce tare da ficewa a ɗakin. Ita kuwa Gimbiya Zamra zama ta yi a ɗakin a bakin gado kusa da Abu Zayyad, jikinsa ba riga ta ƙurawa ido, jikinsa da ba riga ta ƙurawa ido, tana kallon irin halittar da Allah ya yi masa. Abin ma da ya fi ɗaukar hankalinta shine faffaɗan ƙirjinsa da ya ji gashi mai santsi da sheƙi a kwance luwai-luwai. Hannunta ta kai ta fara shafa gashin ƙirjin nasa da kuma sajen fuskarsa. Hannayenta ta sa ta tallafe kumatunsa duka biyun, sannan ta ce, "Dan Allah Abu Zayyad ka tashi, ka tashi dan Allah, haƙiƙa kai ɗin ka zama wani ɓangare na jikina. Please ka tashi, ba zan iya jure rashin ka ba. Kai ne wanda nake gani a matsayin iyayena da ɗan uwana. Dan Allah ka tashi, zan naɗa ka a matsayin sarkin Baraz domin kai ɗin zaka iya. Dan kuwa kai ɗin kai ka dace da basarake." Sai kuma maganar ta kakare a bakinta ta kasa furtawa, kawai kuka take yi sosai mai cin rai. Hawayenta yana sauka akan ƙirjinsa. Ji ta yi kamar yana motsi, dago ta yi ta kalle sa sai ta ga hannunsa ɗaya yana motsawa. Nan ta shiga murna ta fara ƙwalla kiran masu gadi, suna zuwa kuwa ta sa suka je suka kira mai magani. Bayan likitan ya zo ya duba Abu Zayyad yake sanar musu da cewa ciwon nasa da sauƙi sosai kuma yana gab da farfadowa, saboda haka su ci gaba da bashi kulawa yadda ya kamata. Bayan likita ya gama bayani, Gimbiya Zamra da ta ji haka hankalinta ya kwanta, ta koma shashinta ta watsa ruwa ta kwanta, sannan ta rintsa don tana so ta yi bacci. Amma sai ta kasa. Abu Zayyad take gani yana mata gizo yana tsaye a kanta cikin kayan sarauta da suka yi matuƙar masa kyau. Sai murmushi yake yi, tashi ta yi don ta isa gurinsa, amma ta ga wayan ba kowa, hannu ta sa ta murje idonta don a zaton ta ko mafarki take yi. Zuciyarta kuwa cewa take yi, "Haba Gimbiya, ki daidaita kanki mana, kuma da kike cewa zaki bawa Abu Zayyad mulkin ki, shin ya faɗa miki yana buƙatar mulki ne, ko kuma kin san shi ɗin waye, ko kuma kin san inda ya nufa? Daga nan kar fa ki manta shi ɗin kawai taimakon ki yayi Gimbiya, amma ke fa so kike yi ki bashi mulki kuma ki aure shi. Shin shi ɗin ya sanar miki yana son ki ne Zamra? Saboda haka ki sake tunani da kyau kafin ki yi masa tayin tallan mulkin. Ya kamata ki yi bincike wane ne shi, dan kar ki je daga baya ya ci dunduniyarki. Ya kamata ki nutsi Gimbiya." Cikin wani kuka da ya zo mata Gimbiya Zamra ta ce, "A'a, ni na san shi ba macuci ba ne ba, mai taimako ne, tabbas na san hakan. A yanzu bani da kowa sai Abu Zayyad, saboda haka ba zan taɓa bari ya kubce mini ba.
Ya zama dole in san abin yi ni Zamra. To sai Gimbiya Zamra ta yi ta sake-sake iri-iri, ƙarshe dai har bacci ɓarawo ya tafi da ita. Bayan kwana 2, Gimbiya Zamra ce ta shirya cikin kayan masarautarsu wanda ya yi matuƙar yi mata kyau. Fadar su take gewayawa tana kallon abubuwan da yake tafiya, inda kowa sai ba ta girma yake yi, amma ita ɗimbin damuwa ne a zuciyarta a dankare. Domin gobe ne ranar da ta yi wa malaman fada alƙawarin amsar sarauta. To gashi har yanzu Abu Zaid bai farfaɗo ba, bare ta yi masa bayani a naɗa shi a maimakon ta. Wannan tunanin da take yi ta nufi shashin da Abu Zaid yake, inda ta tarar ba kowa sai Abu Zaid kaɗai a kwance. Zuwa ta yi ta rungume shi tana kuka tana cewa, dan Allah Abu Zaid ka tashi, gobe ne ranar da na ɗau alƙawarin za ta cika. Dan Allah ka tashi ka amsi sarautar Baraz a matsayina Zayad. Domin na san kai kaɗai ne zaka iya Zayad, ina son ka Zayad, ina so ka aure ni domin a yanzu kai ne mahaɗin rayuwata Abu Zayad. Ji ta yi an riƙe hannunta gam, da sauri ta saukar da idonta akan hannun nata. Hannun Abu Zayad ta gani riƙe cikin nata yana matsawa a hankali. Cikin kuka da dariya ta ce, alhamdulillahi Zayad ka tashi, amma na ji daɗi, ya jikin naka? Shi kuwa Abu Zayad dama tana shigowa ɗakin ya farka, ya dawo hayyacinsa, duk abin da take faɗa kaf ya ji a kunnensa. Don haka murmushi yayi da yafi kuka ciwo, sannan ya yunƙura ya tashi tare da taimakonta. Kallon da ya cikin ido cikin ido ya ce, me ya faru da ni ne Gimbiya, sannan nan ina ne? Ya ƙara faɗa yana kallon ta. Ajiyar numfashi ta yi sannan ta kwashe komai da ya faru na sokar shi da aka yi ta sanar masa, sannan ta ci gaba da cewa, nan fadar mahaifina ne Abu Zayad, a nan ake jinyar ka har zuwa yanzu da kake cikin ta. Ina so ka yi min wani taimako ne in ba damuwa. Ban tare numfashinki ba Gimbiya, amma ina so in ga Mansur da kika sanar min ya ceci rayuwarki a lokacin da ni na kasa ceton rayuwar taki. A'a Abu Zayad, baka gaza ba, abokanan gaba ne suka yi yawa, kuma dama an ce sarkin yawa ai yafi sarkin ƙarfi, kuma duk da haka Abu Zayad kai ɗin baka ƙyale su ba har sai da ka gama da su. Tabbas kai ɗin na daban ne Zayad, ina son ka. Sai kuma ta yi shiru ta rufe fuskarta da tafukan hannayenta. Shi kuwa Abu Zayad rai ya ɓata tamkar bai taɓa murmushi ba a rayuwarsa, sannan ya ce, Gimbiya kin ce kina da buƙatar in miki wani taimako, ki faɗa min ina sauraron ki ko Allah zai sa na iya. Tashi Gimbiya Zamra ta yi ta fuskance shi ido cikin ido sannan ta ce, zaka iya Zayad, tabbas zaka iya, amma na ga ranka a ɓace, ko dai na faɗi wata magana ne da bata yi maka daɗi ba kwata-kwata. A'a Gimbiya baki da kar ki damu, ina sauraron ki. So nake yi ka zama sarkin Baraz, ma'ana ina so a baka sarautar Baraz a maimako na, domin na san zaka tafiyar da komai yanda ya dace. Kai ne ka fi dacewa ka mulki babban masarauta irin Baraz, ba ni ba, domin ni mace ce ina da rauni. Dan Allah Abu Zayad kar ka ce a'a. Ki dakata Gimbiya, ni ba zan yaudare ki ba, ba kuma zan miki ƙarya ba, tabbas ba zan mulki Baraz ba domin ba ƙasa ta bace ba. To don haka akan me zan riƙe mulkin ta? Kawai zuwa ne na taimaka miki, don haka ba wani dalili da zai sa na mulki ƙasar ki. Ke ya kamata ki mulke ta Gimbiya, ko don ki nuna wa abokanan gabar ki iyakarsu. Cikin kuka Gimbiya Zamra ta ce, a'a Zayad, da ni da kai duka ɗaya ne, domin na saba da kai kuma ina so mu zama abu ɗaya. Saboda haka nake so ka riƙe mulkin masarautar nan kafin sai kuma ta yi shiru ta kasa ƙarasawa. Kafin mai Gimbiya, kafin ɗanmu ya taso shi ma ya yi mulkin. Ina so ka aure ni a gobe, sannan a goben a naɗa ka a matsayin sarkin Baraz. Cikin tsawa Abu Zaid ya ce, a'a Gimbiya, ba zai taɓa yiwuwa ba, kar ki wasa da ƙwaƙwalwarki Gimbiya. Ba wannan ba ne ya fito da ni daga dajin da aka rene ni. Na fito ne dan in nemi asali na Gimbiya kuma na taimakawa wanda yake da buƙatar taimako idan zan iya. Amma Gimbiya, Abu Zayad baya soyayya bare aure, kuma babu auren ma a gabansa, kuma mulki babu mulki ma a gabansa, saboda haka ki yi haƙuri, ba zan iya taimakon ki akan wannan ba. Kamar yadda kika ce a gobe kika ɗau alƙawarin za a naɗa ki a matsayin sarauniya, to ba fashi. Gimbiya ya zama dole ki fara mulkin wannan fadar mai girman gaske a gobe goben nan kuma. Yana gama faɗar hakan ya raba ta ya wuce. Daidai lokacin kuma Lukman da Mansur suka shigo, lokacin suka ci karo da Abu Zayad. Cikin murna Lukman ya rungume Abu Zayad yana cewa, shigo bana ka tashi, na gode wa Allah da ya nuna mini wannan rana, na yi kewarka ya shugabana. Runguma juna suka yi suna murna, sannan Abu Zayad ya kalli Mansur ya ce, idan na fahimta shine wanda ya taimaki rayuwar Zamra wannan shine ko? Eh shugabana shine, ai yana da matuƙar ƙoƙari, ya kula da kai sosai a sanda baka da lafiya. Kallon Mansur Abu Zayad yayi kana ya ce, mun gode ƙaramin aboki, zan yi magana da kai zuwa anjima. Da gudu Gimbiya Zamra ta raba su ta wuce tana kuka. Kallon juna suka tsaya yi. Mansur ne yake cewa, me ya sami gimbiyar mu? Abu Zayad kuwa cewa yi, Sai dai mu bi ta mu ji. Amma dai duk jikina ciwo yake yi, saboda haka za ku iya binta, ni kam ina buƙatar nutsuwa ko da kaɗan ne. Shi ma ya raba su ya wuce, ya fice a shashin ma gaba ɗaya. Yana tafiya a cikin fadar bai ma san inda yake sa ƙafa ba. Bayi kuwa da hadimai sai kallonsa suke yi suna duka masa saboda kyawunsa da kuma izzarsa, domin sun zata shi ma wani basarake ne. Shi kuwa Abu Zayad bai ma san suna yi ba. Yana cikin tafiyar ne kawai ya ji shi tsindim ya faɗa cikin ruwa mai matuƙar ƙamshi da sanyi. Dago kanshi yayi ya duba inda yake, sai ya gan shi cikin wani kyakkyawan guri mai shuke-shuke abin burgewa. Sannan ga ɗan ƙaramin tafki da ya faɗa da ruwa mai ƙamshi yake ta kwarara a cikinsa. Ruwan ya ringa ɗiba yana watsawa a kansa, yana tuna maganganun Gimbiya Zamra a ransa. Ransa a matuƙar ɓace ya ce, idonsa ya buɗe kawai. Sai ya hango Gimbiya Zamra a can saman bene ta taga tana tsaye tana rusan kuka. Fita yayi a cikin ruwan, kayan jikinsa sun jiƙe cakaf suna ta ɗigar da ruwa, haka ma sumar kansa. Ya nufi bencin da ya gani shimfiɗe a gurin. Yana tafiya irin ta ziratan maza haka har ya isa gurin da Gimbiya Zamra take a tsaye. Tsayawa yayi a bakin ƙofar sannan ya ce, An saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.
Oh,
James the Blazer.
So sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi, tunda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hanayena na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Za na ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta sha faɗa idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Kashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.